A jiya mun tuke karatunmu ne a aya ta 68 a suratu Yasin, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ya'qilun. A cikin wannan ayar Allah madaukakin sarki yana tabbatar da cewa lalle ne duk wanda aka rayar ya samu yawancin rai, to zai samu ci baya a cikin halitta, bi ma'ana jikin shi zai rauni. Ɗan adam idan ya kai cika ƙarfin shi, za ka ga fatan jikin shi ta kwanta, za ka ga ƙasusuwan jikin shi sun miƙe, yana jin ƙarfi. A wannan lokaci ji yake kamar a tashi ma a fara faɗa ko? Yana cikin jin samartaka shi da kuma kurciyan shi. Kwanci tashi, kwanci tashi kuma za a cimma wani lokaci wanda sai an riƙa shi sa'an nan ya miƙe. A lokacin da fatan shi gabaki ɗaya za ta tamuke, fatan shi za ta lalace, ganin shi zai karantu ya yi rauni, hatta da ɗanɗanon bakin shi ma zai yi rauni. Wani zai ci abu mai zaƙi amma ba zai gane zaƙi ba ne. Wani duk da ƙanshin shi ma da yake shinshina ba zai iya samun anifin amshi mai kyau ba, bai iya gane komai. Wani ma hankalin shi yakan taɓu ya kai ga rudewa. Dama dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi ya karantar da mu hadisi a littafin al-Mustadrak al-Sahihaini, Imam Tirmizi ya zo da hadisin shi ma a cikin Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a amaru ummati 60 aw 70, shekarun al'umma ta 60 ne ko kuma 70, wa aqalluhum yajuzu zalik. Kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan 60 ɗin zuwa 70. Za ka tarar da cewa kashi 80 cikin 100 na al'umma ba za su cimma wannan shekarun 60 zuwa 70 ɗin ba. Haka ma waɗanda suke tsallake 60 zuwa 70 ƙalilan ne. To daga cikin masu tsallake 60 zuwa 70 ɗin akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shekarun nasu su kasance musu albarka. Akwai kuma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake sanya shekarun nasu su kasance musu kasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Allah yakan yi talala ga azzalimi. Mutum ya wayi gari tun kurciyan shi sabon Allah yake yi, ya girma a cikin sabon Allah har tsufa ya kama shi a cikin sabon Allah, ko ciwon kai bai yi. Wallahi wani zai rayu ko ciwon kai bai yi, ya shekara 80, ya shekara 90, ya shekara 100 da ƙarfin shi yana saba ma Allah. To wannan irin jinkirin da Allah ya mishi ta lalace ya mishi mai kamar saki daga nesa, in ji Bahaushe. A inda shi kuma wani idan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi shekaru masu yawa, ya samu tsawon rai, baiwa ce Allah ya gare shi domin ya samu ya bauta ma Allah. Muna da hadisai daban-daban da suke nuna haka. Mutane biyu ne waɗanda suka musulunta a lokaci ɗaya. Wannan hadisi ne ingantacce, ka duba littafin Sahihu Targhib za ka tarar da shi. Guda aka je wajen yaƙi ya yi shahada ya mutu, ɗayan kuma ya zauna ya daɗe bai mutu ba. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ranshi bayan tsawon lokaci. To fa sai wani al'amari ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan an je kiyama wannan wanda ya jinkirin mutuwa shi zai riga shiga aljanna. Mutane suka yi mamaki, ga shahidi bai shiga aljanna ba sai wannan wanda ya jinkirin mutuwa. Annabi ya ce a lokacin da wancan yin shahada ya bar wannan akan musulunci, sallah nawa ya yi bayan wucewar wancan? A lissafa ladar sallolin da yi na tsawon shekarun. Azumi nawa ya yi? A lissafa ladan.
Ayyuka na alkhairi nawa yayi a lissafa ladan, ya fa zarce wancan da yawan waɗannan ladodin. Don haka wani tsawon rayuwa yakan kasance mishi alkhairi a sa'ilin da tsawon rayuwa yakan kasance mu wani bala'i da kuma sharri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labari kamar yadda Imamul Muhaddithina, wato Imamul Bukhari, ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Yake cewa lalle Allah madaukakin sarki ya yanke hanzari, baka da wani uzuri da zaka ba Allah. Ya yanke hanzari ga duk mutumin da ya rayar har ya kai shekara 60. Wanda bai kai shekara 60 ba, ba mamaki ya riƙa ba da uzuri yana faɗin ya Allah na saba maka ne saboda kaza saboda kaza. Amma kai da aka jinkirta maka kai har tsawon shekaru 60 baka daina saban Allah da kake yi ba, to baka da wani uzuri da zaka ba Allah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan hadisin Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a littafin shi na Sahih. Don haka tsawon rayuwa yakan kasance alkhairi ga wasu a sa'ilin da yake matsayin shari akan wasu. Imam al-Bukhari ya zo muna da hadisi wanda wannan hadisin malamai daban-daban sun sanya shi a cikin littattafansu. Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani ya ambaci shi a littafin Fathul Bari da kuma littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Ibn Al-Athir ya ambaci shi a littafin Usdul Gaba. Haka ma Ibn Abdul Barr An-Namari ya ambace shi a littafin Al-Isti'ab, da sauran malaman da suka ambace shi kamar Al-Hafiz Az-Zahabi a littafin Siyar A'lam an-Nubala, Ibn Kathir a littafin Al-Bidaya wan Nihaya da kuma Tarihul Islam daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin tarihi ne mai tsawo wanda zan dan gajarta. Mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙan mu tsawon rayuwa da kuma yadda rayuwar shi ta kasance. Wannan mutumin ko ba wani mutum ba ne face sahabin nan sananne gare mu wanda ake kira Anas ibn Malik. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko garin Madina, ya tarar da Anas ga hannun mahaifiyar shi. Mahaifin shi Malik ba musulmi ba ne. Da ya samu labarin Annabi zai shigo garin Madina sai ya gudu. Yace shi kam ba zan iya haɗa gari ɗaya da Muhammad ba. Don haka sai ya gudu ya bi daji, ya halaka can cikin daji. Gashi ko mai yawan dukiya. A lokaci yana daga cikin multi-millionaires na garin Madina. Amma dai saboda tsananin ƙiyayya da Annabi ya gudu. Mahaifiyar shi shi kuma Anas ta kasance tun gabanin isuwar Annabi ga garin Madina babu wanda take so duniya kamar Annabi. Don haka ma bata bi mahaifin Anas din ba. Har ya ce mata to zan kwashi ‘ya'yana in je da su. Ta ce haka ba za ta yi ba. ‘Ya'yan nan ba kai kaɗai kake da su ba. Kamar yadda kake da haƙƙi a kansu, ni ma haka nake da haƙƙi da su. Kamar yadda kake son su, ni ma ai haka nake son su. Don haka ba zan baka dama ka gudu da ɗana ba. Ya ce to yanda za a yi ki tsaya a gefen dama in tsaya a gefen hagu, sai a aje 'ya'yan tsakiya su ɗauki duk wanda suke so tsakanina da ke. Ta ce ta aminta. Aka aje 'ya'ya, dama 'ya'yan biyu ne, ɗayan ɗan ɗanta ne, ɗayan kuma ɗan kishiyarta ne wanda kishiyarta ne ta yi wa fati. Don haka yaron yana riƙe ne a hannunta. Aka aje yara suka dibi mahaifinsu suka dibi mahaifiyarsu. Da yake mutum ne kirki ce, ga baki ɗaya sai suka ɗauke ta. Don haka Malik ya kama hanyar shi a bisa hanya Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Ta zauna a cikin garin Madina, ga ta kuma tana ɗaya daga cikin matan da suka fi kowaɗanne mata kyawu a cikin garin Madina. Don haka maza sai bijiro mata suke suna neman ta aure.
Duk kuma wanda ya neme ta ba ta karɓa mishi, sai fa musulmi shi kaɗai take so. La haula wala quwwata illa billah. Yau ka je inda mai kuɗi yake zuwa a ce ba a neman shi, mai gemu ake buƙata. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yasa dai masu kuɗin har ɗari-ɗari neman ta suke yi. Annabi ya sauko a garin Madina, sai ta ɗauki ɗan ɗa ɗaya daga cikinsu, wato Anas, wanda shine ɗan da ta haifa. Ta ji ta samu annabi ta ce, ya Rasulallah, na kasance a duniya babu wanda nake so tamkar ka, kuma ka sanya da ɗa yake matsayin ɗa a wurin mahaifiyar shi. Na daɗe ina tunanin me zan baka kyauta ya Rasulallahi, domin in nuna irin son da nake maka ya manzon Allah. Idan na ɗauki abin duniya ma na baka, ai a duniya na same shi, kuma babu abin da ya fito daga cikin jikina. Da zan ɗibe rayuwata zai yi gare ni da sai in ɗauka in baka ya Rasulallahi. Tun daban da wannan damar ya Rasulallahi, wannan ɗanɗan shi kaɗai ne na haifa. Ba ni da ɗa a duniyar nan gaba ɗayan ba shi ba. Don haka na baka shi kyauta ya Rasulallah. La haula wala quwwata illa billah. Tace amma ya Rasulallahi, ina neman wata alfarma, ina so ka yi mishi ta addu'a. Ya manzon Allah, ina neman ka yi mishi addu'a. Tana faɗin haka annabi ya ɗaga hannun shi ya ce, ya Allah ka yawaita mishi dukiyar shi, ya Allah ka tsawaita mishi rayuwar shi, ya Allah ka yawaita mishi ‘ya'yan shi, ka kuma gafarta mishi. Wallahi Anas ɗan Malik da kanshi yake ba da labari kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito. Ya ce wallahi duka addu'o'in nan na gansu ga fili. Ya ce wadda ɗaya nake jira ita ce ta gafara. Ya ce ina fatar ita ma kanta ya kasance Allah ya karɓe ta. Anas ɗan Malik ya ce na kasance saboda tsufana a garin Madina ba warina, har kunya nake ji in fito. Ku dubi Anas, ya yi lokaci da sahabai, ya yi lokaci da tabi'ai, har ya shiga lokaci atba'u tabi'ina. Wallahi shekaran da Anas ya bar duniya baɗi aka haifi Imamu Malik. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi roƙon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Roƙo na biyu kuma Allah ya yawaita mishi dukiyar shi. Yace wallahi Allah ya karɓi wannan roƙon. Yace ni manomi ne a cikin garin Madina, sai da ya kai ga cewa ina noman rani kuma in noman damina. Wasu malamai suka bayyana za a tunka hadari, mutane suna faɗe ruwan sama, ruwan sama, ruwan sama, sai hadarin ya dunkule ya yi ruwa a gonar Anas shi kaɗai a cikin garin Madina. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ya kasance na amfani da ruwan sama ya noman damina, sa'annan kuma ya amfani da su ya noman rani. Na uku kuma ya ce annabi ya roƙa mini Allah ya yawaita mini ‘ya'yana. Ya ce da hannuna sai da na turbuɗe ‘ya'yana da suka mutu, kuma ba su mutu ga baki ɗaya ba fa, waɗanda kawai na ga mutuwarsu ‘ya'yana na cikina banda jikokina. Ya ce sai da na turbuɗe ɗa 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 ɗai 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 har ɗa 120. Kun ga duka annabi ya roƙa mishi kuma Allah ya karɓa ko? Ya ce to sauran wannan na huɗu shine na gafara, ina fatar ya kasance Allah ya gafarta mini. Ɗanɗan nata guda kuma sai ta aje shi a wurinta, ta ba shi tarbiyya. Tarbiyyan da sai da ya kasance daga cikin zaratan mazaizan nan da Allah maɗaukakin sarki idan sun yi rantsuwa bai ƙaryatar da su. Wata rana ya bi a hanya ya wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi daga cikin bayan Allah akwai wasu mazaizai da za su rantsi ma Allah su ce Allah mun rantsi sai kai kaza, Allah ba zai kunyata su ba. Annabi ya ce to barra'u minhum, wancan Barra'u dan Malik din yana daga cikin su. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin Sayyidina Umar aka ji yaki, yaki ya ci musulmi, musiba ta kai musiba, bala'i ya kai bala'i. Wani sahabi ya ce kai, Na fa ji manzon Allah ya ce Barra'u idan ya rantsuwa da Allah, Allah ba zai kunyata shi ba. Mu sanya shi ya rantsi da Allah sai musulmi sun ci nasara mana. Aka sa Barra'u gaba. Barra'u ya rantsi da Allah, ya ce na rantsi da Allah sai musulmi sun ci nasara. Ni kuma na rantsi da Allah sai na yi shahada. Wallahi magariba da baje ba a wannan yinin sai gashi musulmi sun samu nasara. Aka zo binciken gawawwaki kuma aka tarar da gawar shi gashi yayi shahada. Sai kuma ita kanta ko? Ita ko a lokacin da ta miƙa Anas ga hannun manzon Allah, sai ta dawo tana jira Allah ya kawo mata miji wanda zai kasancewa madadin wancan mijin nata. Tana cikin wannan yanayin fa sai gashi Allah ya kawo wani mutum daga cikin mutanen Madina, ai daga cikin manyan masu kuɗi. Ya zo neme ta aure. Ta ce to ni fa ba son aurenka ne ban yi ba, sai dai matsala kawai ni ba ni auren kowa sai musulmi, gashi kai ba musulmi ba ne. Ya ce mata a'a, shi fa ba zai musulunta ba, amma ta faɗi ko nawa take so na dukiya. Ta ce mishi ma inda Allah khairun. Ita fa ba dukiya ce muhimmi a gurinta ba. Aka zauna tsawon lokaci dai haka, ya je ya dawo, ta ce mishi musulunci ya hasala ya wuce, kuma abin da yake cikin zuciyar shi ya rinjaye shi ya sake dawowa. Har dai daga ƙarshe cike me dai kike buƙata? Ta ce musulunci. Ya ce to shikenan. Ya tashi je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kun ga a rayuwarta ta tsirar da ɗanta, ta tsirar da ɗan kishiyarta, kuma ga wani wanda yake ba musulmi ba ta gaito shi cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musulunci shi. Ya zo ya same ta ce batun aure yanzu miliyan nawa ne kike so sadaki? Ta ce a ba kuɗi ba. Ta ce ni sadaki na shine musuluncin nan naka. Wannan shine sadaki mafi tsada a cikin addinin musulunci. Domin ku duk a tara duniya da abin da yake cikinta bai kai darajar musulunci ba. To kalmar nan tashi ta shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shine sadakinta. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan daren da ya kwanta sai mafarki. Gari ya waye ya ba sabon shi labarin mafarkin da ya yi. Yake faɗi ya ganta Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mishi ita a cikin aljanna. Wannan mijin nata shine Abu Talha al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga ƙarshe ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati shi ya gina ma Annabi kabari. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu hali. To nan muhallu shahid, kun ga Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya rayar da shi ko? Shine malaman hadisi suka ce rayuwar da Anas ya yi tsawon ran da ya samu yana daga cikin manyan abubuwan da suka taimaka ma addinin musulunci. Domin ku ya rayu garin Madina yana karantar da mutane hadisi. Ba don tsawon rayuwar da ya ba, da da yawa daga cikin hadisai ba mu san su ba. Saboda tsawon rayuwar da ya ta nan ne aka samu fitintinu suka yi ta bijiruwa alhali yana raye. A duk lokacin da wata fitina ta zo sai ce ai Annabi ya karantar da kaza, ai Annabi ya karantar da kaza. Anas bai gushi ba yana karantar da mutane hadisi sai da aka karɓi hadisi sama ga 2000 ga hannun shi. Abu Huraira shine mai yawan hadisan da babu kamar shi a cikin sahabbai. Sa'an nan Ummul Mu'minina Aisha. Sa'an nan idan bai kuskure ba Anas ɗan Malik ne, na huɗu kuma Abdullahi bin Abbas. Sa'an nan sauran sahabbai. La haula wala quwwata illa billah. Ashe kun ga rayuwar wasu alkhairi ce. Ga Salmanu alkhairi ibn al-Islam al-Farisi, wanda kissa shi tana a littafin Sahihul Bukhari, tana a Sahihu Muslim, tana a littattafai da daban-daban. Akwai ambaton kissar shi a littafin Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Akwai ambaton kissar shi a cikin littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr An-Namari.
Akwai ambaton kissar shi a cikin littafin Usdul Gaba na Ibn al-Athir. Akwai ambaton kissar shi a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi. Akwai ambaton kissar shi a cikin littafin Tarikul Islam na Ibn Kathir. Akwai ambaton kissar shi a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajarin Al-Asqalani, da dai manya-manyan littattafan musulunci daban-daban. Wallahi cikin kissar shi akwai abin lura mai yawa, wanda mutumin ƙasar Farisa ne, wadda a yanzu ake kira ƙasar Iran. Ya wayi gari a can ƙasar babu abin da suke aikata face mushrikanci, yana kuma a hannun uban shi. Har ya taka shekara 40 uban nan nashi bai barin ya yawo, ya yawata cikin gari. Akwai dokoki da ake sanya mishi, mai kuɗi ne uban nashi, bai son ya ji ko ina. Wata rana sai wasu kiristoci suka shigo cikin gari. Allah ya sa ya kicibe da su, ya gansu, ya ga yadda suke bauta, ya fi yanda mutanen Iran suke bauta, domin Iran suna bauta ma wuta ne. Ya ce to lalle bautar da waɗancan suke yi babu shakka ta fi bautar wuta. Sai ya bi kiristoci, ya sulale ya bi su, ya je wata coci aka zaunar da shi cikin wannan cocin. Ya zauna tsawon zamani har faston da yake cikin cocin ya tsufa, mutuwa ta zo mishi. Ya ce yanzu kuma ina zan je in samu wani fasto wanda yake mutumin kirki? Ya ce to ba za ka samu wani mutumin kirki ba sai ka je ƙasa kaza. Ya ce na taka na je ƙasar na tarar da wannan. Na ce ai daga ƙasa kaza aka yi mini wasici in zo wurinka in zauna. Ya zauna wurin shi, shi ma har mutuwa ta zo mishi. Ya ɗaga ya koma wani daga cikin coci-cocin da ya zauna yake ba da labari. Ya ce ya zauna wajen wani mummunan malamin coci wanda yake an tara kuɗaɗe cikin ainihin cocin, zinari bayan zinari duka ya kwashe ya kai gidan shi ya aji, ya diba da tarihi mai tsaukan wannan malamin, har tunan asirin da malamin na cocin. Daga ƙarshe sai kai wajen wani mutumin kirki daga cikin malaman coci. Bancin ya zauna waɗannan mutanen su mutu ya koma waɗancan, rayuwa yanzu ya kai rayuwa da shi da jikoki suke rayuwa, babu warin shi a duniya. To daga ƙarshe sai ya kai wajen wani malamin coci. Malamin ne ce tau yanzu kam dai babu wani malami da zai maka wasici zuwa gare shi, al'amari ya kai ƙarshe, yanzu kan wani manzo ne zai maka wasici, shi kaɗai ya rage. Ya ce to ina zan samun manzon? Ya ce tafiyan fa da nisa, ba za ka samu manzon ba sai a wasu birane inda adda wasu manya-manyan itacen dabino. Ya ce can wannan manzon zai huɗu. Salmanu ya nemi ƙasar daga cikin 'yan kasuwa, wani ya ya sani balarabe ne. Ya ɗauki Salmanu ya je da shi garin Madina. To lokacin Laraba kuma suna cikin jahiliya da rashin gaskiya. Yana kai Salmanu sai sayar da shi, ya mayar da shi bawa, wanda aka sayar mashi shi ma ya sake sayar da shi, har ya kai ga hannun wani takadarin mutum a cikin garin Madina. Mutumin nan ya riƙa sa Salmanu ayyuka daban-daban. Salmanu na zaune cikin garin Madina shekara da shekaru. Kwatsam sai ji an ci ga wani manzo na ya sauka cikin garin Madina. Ya ce ina ce ina aikin gona, sai na ce to bari in je in ga manzon. Ina zuwa dama an siffanta mini shi cikakkiyar siffantawa. Salmanu na zuwa cikin sahabbai sai makurar manzon Allah ya riko shi. Sahabbai na lafiya lafiya, sun ɗauka kokuwa ce ki da manzon Allah. Ashe lalaben jikin shi ne ke yi. Ga kafadar annabi akwai wani nama da ya tsiro wanda ake kira khatimun nubuwa. Shi ne yake so ya ji shi ina yake. Yana lalabawa ya aza hannun shi bisa gare shi, sai tabbatar da cewa lallai ya cika siffa ta farko. Sai ce a dakata, ya je ɗibo da bino, sai kama annabi ya ce gashi. Annabi ya ce a'a, ya ce ba su da buƙata. To dama an ba shi labari wannan annabin bai cin sadaka. Ya ce ma annabi me yasa baka ce? Ai ba mu cin sadaka. Ya ce to kuma siffa ta biyu ta bayyana a nan. Haka ya ci gaba da bincike har sai da ya tabbatar duka siffofin da aka ambata mishi sun cika ga annabi. Sai runguma annabi, ya baiwa annabi labarin dukkanin irin gwagwarmayar da ya fada.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, to menene sunanka? Yace sunana Salmanu. Yace dan danwa? Yace Ibn al-Islam. Annabi ya ce to duk wanda ke son ya ga dan dan da musulunci ya haifa da ciki ne, to gashi nan, shine Salman. Daga wannan lokacin ne ake kiran shi Salmanul Khair Ibn al-Islam al-Farisi. Wannan Salman ya ci gaba da zama tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsawon zamani, har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci falalolin Salman. Yana daga cikin falalolin Salman, Annabi ya ce innal jannata tashtaqu an salasin. Aljanna bege take ga mutane uku, tana kuka don Allah dai su mutu su shiga cikin ta mana. Daga cikinsu kuma ya ambaci wannan Salmanu ɗin. Yana daga cikin waɗanda aljanna ma bege take ina ma su mutu su shiga cikinta. La haula wala quwwata illa billah. Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani a littafin Fathul Bari ya ambata. Yace Salmanu ya ci gaba da kasancewa har Annabi ya bar duniya, Salmanu na nan. Ran da Salmanu ya cika shekara 350 a rayuwar shi ta duniya, ran nan ma sai da aka wanki mishi wata sabuwar amarya. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ba tatsuniya ba ne. Yana littafin Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani ya ambaci shi. Kuma Salmanu ya amfani musulunci amfani mai yawa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Salmanu a garin Madina, Salmanu yana matsayin bawa. Har Salmanu ya gano cewa manzon Allah ne. To ubangidan shi bai ji daɗi ba. Salmanu na koma ya daki Salmanu, ya mishi mari mai tsanani. Kai da aka kai gona kuma mai ruwanka da wani manzo? Yana mishi faɗa. Salmanu ya zo ya koka wannan matsalar wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, ka ji fa akan na yi bincike na gano cewa kai manzon Allah ne, na musulunta, gashi ana musguna mini. Annabi ya ce kada ka damu. Ya ce masahabban shi su tattara dukiya. Aka tattara dukiya, aka ce ma ubangidan Salmanu ya yi kiman kuno yake so a fashi Salmanu ɗin. Ya yi kima kuma ce sai an shuka mishi iccen dabino 100 kuma ai ban ruwansa sun girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba laifi. Annabi ya ce a kawo dabino. Aka kawo dabino, ya shuka su guda 100. Wajen ya shuka guda 100 sai ya shuka 99. Alfaruk Umar bin Khattab ya shuka guda. Wallahi ku da baɗi sai ga itacen sun girma har sun fara ɗiya. Saboda ko hannu mai albarka, hannu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya dasa su. Sai aka samu 99 sun yi ɗiya, ɗaiɗai ne bai ɗiya ba. Shi ma ba don Umar bai da albarka. Wallahi Umar mai matuƙa albarka ne. Sai dai daraja kuma mataki-mataki ce. Idan ana bato Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mala'ika Jibrilu ba za a kawo ba. Bisa ga wannan ƙa'idar Annabi ya ce ya aka yi wannan dabinan bai fito ba? Umar ya ce ya Rasulullahi, ni na shuka shi. Ya ce na tabbata ba ni na shuka shi ba, da ni na shuka shi da lalle ne sai ya ɗiya tare da sauran. Annabi ya ɗauki wani ya shuka, sai gashi zuwa baɗi ya girma ya yi ɗiyan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka fanshi Salmanu a lokacin yaƙin Ahzab. Kafirai sun yi ƙungiya daban-daban daga ƙabiloli daban-daban tsakanin Yahuda da Larabawa. Sun ce wallahi su Annabi Muhammad suke so su kashi. Babu abin da suke buƙata face rayuwar Annabi Muhammad. Da sahabbai za su ba su Annabi Muhammad to za su ƙyale su. Sahabbai ko bayyuwa gare su a faɗi wannan maganar ma suna ji da kunnensu, balantana ma har a yi tunanin su aikata ta. Salmanu ya ba da wata shawara, ya ce a koma can bayan gari a gina rami, a kewaye ramin, sai musulmi su shiga tsakiyar inda ramin take kamar round about.
A round about musulmi su tsaya, sai a zo a kewaye round about ɗin da rami wanda doki bai iya tsallakuwa balle ya faɗo cikin musulmi. Haka ko aka yi. Salmanu ya yi namijin aiki a lokacin wannan gina ramin. Gashi a lokacin ya zarce shekara kusan 300, amma kuma gashi da diga yana gina rami fiye da yadda mazaizai 'yan shekara 30-40 suke yi. La haula wala quwwata illa billah. Musulunci ya samu amfani mai yawa ga Salmanu. Mai son ya samu ƙarin bayanin rayuwar Salmanu, akwai littattafai daban-daban waɗanda yake iya samu, kamar Tahzibu Tahzib, Tahzibul Kamal, Tahzibu Tahzibi, Tahzibu Tahzibil Kamal da makamantansu. Duka za ka samu wannan insha Allah ta'ala. Ɗaya ne daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga tsawon shi kan ya amfane shi saboda mi? Saboda rayuwar shi ga baki ɗaya ta tafi akan addini. To amma da yawa daga cikin mutane rayuwarsu sai ta kasance rayuwa kawai wannan ta asara, wadda mutum ya rayu ya kai shekara 50, ya kai shekara 60, ya kai shekara 70, amma ko babu addinin Allah tare da shi. La haula wala quwwata illa billah. Babu abin da yake shukawa face neman duniya. Ina ne za a samu 1000 su koma biyu, sa'annan ina ne 2000 za su koma 3000. Wannan shi kaɗai ne burin shi ga rayuwar shi. Bai taɓa tunanin inda addinin Allah zai ci gaba. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 2, shafi na 464, ya zo da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amara min ummati 70 sana, wanda duk aka rayar a cikin al'umma ta ya kai shekara 70, faqad azara Allahu alaihi fil umri, tabbas Allah ya yanke mishi hanzari a cikin rayuwar shi, bai da wani hanzari da zai buga ma Allah. A wata ruwayan kuma ya zo shekaru 60. La haula wala quwwata illa billah. To yan uwa musulmi, akwai abin da mutum ke yi idan yana son a tsawaita mishi ran shi, sai dai a tsawaita shi ba tare da kuma an sun koyar da rayuwar shi ba, tunda Allah ya ce afa man nu'ammirhu ko man nu'ammirhu nuna kisu fil khalqi ko. To wanda ke son a rayar da shi ba tare da an sun koyar da shi a cikin halitta ba, akwai yanda zai yi. Menene zai aikata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi cewa babban abin da zai aikata duk wanda ke son a rayar da shi tsawon rai, to ya riƙa sadar da zumunci. Wallahi ba zai kaskanta ba, ba zai yi mummunan tsufa ba, kuma Allah zai rayar da shi tsawon rai. Haka ma ya zanka sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka tana ƙara tsawon rayuwa, haka ma sadar da zumunci yana ƙara tsawon rayuwa. Wasu malamai suka ce to ai Allah madaukakin sarki ya faɗi, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. To ai ajalin da Allah ya ɗiban ma rayuwa idan yayi ba a jinkirtar da shi. To kuma ya wannan hadisin ya ce sadaka tana ƙara tsawon rai, menene fassarar shi? To a bisa wannan malamai suka shiga cikin bayani cewa ma'anar sadaka tana ƙara tsawon rai shine kowane ɗan adam yana da ajali biyu. Za a ce wane ɗan wane ajalin shi na farko shekara 40, ajalin shi na biyu kuma shekara 70. Idan ajalin nan na farko na shekara 40 ya zo, sai mala'ikin mutuwa ya zo ya tsaya, ya nemi izini a wurin Ubangiji, ya Ubangiji, ajalin shi na farko ya cika, ko zan iya ɗauka ran shi? Ubangiji ya ce mala'ikin mutuwa ka dakata a bincika a gani, yana sadar da zumunci, yana sadaka. Idan yana sadar da zumunci yana sadaka, sai a ce a jinkirta zuwa ajali na biyu. Idan bai sadar da zumunci bai kuma yin sadaka, sai a ce a ɗauki ran shi tun ajalin farko. Ashe idan aka jinkirta mishi ya kai ajali na biyu, menene dalili? Sadaka. Da kuma me? Ashe ko sadaka da sadar da zumunci suna ƙara tsawon rai. Bangaren malamai suka ce kuma ko ba akan wannan fassaran ba, wanda yake sadar da zumunci zai waye gari ƴan uwan shi suna son shi. Haka ma wanda yake sadaka zai waye gari mutane suna son shi.
Wanda ko mutane suke so, ko bayan wucewar shi za a riƙa tuna shi ana yi mishi addu'a ko? Ashe ku ko bayan ka mutu idan ya kasance ana ambatonka kuma ana maka addu'a, lada na isan maka. Ashe kamar kana raye ne. Akwai mun yanzu kamar mu misali, akwai ɗan Fodiyo ko? Idan ka ji ana faɗin ɗan Fodiyo a cikin birnin Sokoto, sai ka ce yana nan raye ma ko? Shekara nawa da wucewar shi? Yau akwai wanda yake bai wuce sati 2 da mutuwa ba, amma har an fara manta shi. Ga ɗan Fodiyo shekara 200 da wucewa ana tunawa da shi. Wannan alama ce ta mi? Alama ce ta alkhairi. Sannan kullum addu'a ake mishi, lada tana isa zuwa gare shi ko? To kun ga kamar yana raye kenan. Domin duk wanda lada ke karuwa gare shi, to tamkar yana raye ne. Ya mutu mutuwa ta jiki, amma yana raye rayuwa ta samun lada. Kun ga ɗaya daga cikin fasarorin da malamai suka yi. Don haka sadaka tana ƙarar da zumunci, tana ƙarar da tsawon rai, haka ma zumunci yana ƙara tsawon rai. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah maɗaukakin sarki yake karantar da mu cewa lalle duk wanda aka rayar ya samu tsawon rai ya cimma wani lokaci, to za a sunkuyar da shi a cikin halitta. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ya ce afala yaqilun, shin mutane ba su yin hankali, ba su gane haka? Ma'ana kai ta bautan Allah tun cikin kurciyarka, domin idan ka tsufa za a sunkuyar da kai cikin halitta, ba za ka samu damar yin bauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban masu ibada, wallahi da tsufa ya fara kama shi sai da kai ga zaune yake sallah ta nafila. A can da yana yi tsaye, yanzu sai da ya koma yana yi a zaune. Wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, yana a Sahihu Muslim, yana a Sunanu Tirmidhi, yana Sunanun Nasa'i, yana Sunan Abi Dawud, yana kuma Sunan Ibn Majah. Duka waɗannan malaman sun zo da wannan hadisi. Annabi sai da ya kai ga ƙiyamun laili zaune yake yi. Amma lokacin da yana cikin ƙarfin shi fa, Bakara yake ja a tsaye. Cikin raka'a ɗaya Bakara, sannan ya zarce zuwa Ali Imrana. Idan ya kammala Ali Imrana ya je ga Nisa'i. Idan ya kammala Nisa'i, sa'an nan ya tuma ya koma zuwa ga Ma'ida. Annabi sai ja ya kusan aya ta kai 700 zuwa 800 a cikin raka'a ɗaya. To kamar na Allah na nuna mana shin ba mu hankali mu gane in mun tsufa ba mu da ƙarfin yin ibada, mu yi ta tun muna da sauran ƙurciya. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala yaqilun. La hawla wala quwwata illa billah. A aya ta gaba Allah madaukakin sarki ke cewa wa ma allamnahu shi'ra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke buƙatar cikakken bayani. Akwai buƙatar a yi cikakken bayani domin tana magana ne akan waƙoƙi. A cikin musulunci akwai waƙoƙin da suka halatta, akwai kuma irin waɗanda ba su halatta ba. Akwai malaman da suke ganin san ma waƙa haramun ce. Akwai kuma malaman da suke ganin a'a, waƙoƙin ma nau'i nau'i ne. To ni dai ina daga cikin almajirai da suke hangen cewa lallai akwai waƙoƙin da suka halatta a shari'ar musulunci. Babu shakka akwai waƙoƙin da suka halatta. Akwai, ba za a rasa samun hadisi ɗaiɗai har ƙwara 20 da suke bayani a sai dai kuma ba irin waƙoƙin da kuke zato ba. Domin akwai samari yanzu da suke sauraron waƙoƙin disco ko? To waɗannan waƙoƙi ne na halaka. Waƙoƙi ne na Dajjal, kamar yadda gobe zan yi bayani a kansu insha Allah ta'ala. Sa'annan akwai waƙoƙi da suka shafi yabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan waƙoƙin sun halatta a yi su. Sai dai su ma suna sharuɗa, suna da ƙa'idodi.
Waɗanda duka za a ambace sharuɗan da kuma ƙa'ido da a gobe insha Allah ta'ala. Ba mamaki kila gobe a karanta waƙoƙin matan 'yan aljanna ko? Kun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da waɗannan waƙoƙin. Suna cikin littattafai na sunna. Waƙoƙi ne masu yawa waɗanda matan aljanna suke yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sa'annan akwai waƙoƙin da aka rera a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kuma mawaƙa da suke waƙoƙi a lokacin Annabi daga cikin sahabbai. Duka dai za mu yi ƙoƙari a tattauna wannan matsalar. Don haka tafsirin wannan ayar ta wa ma allamnahu shi'ra zai kasance gobe. Don haka gobe tafsiri ne akan waƙoƙi kawai insha Allah ta'ala, saboda a fitar daga cikin irin saɓanin da ake fama da shi a cikin al'umma. Fatar nake Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau insha Allah nan za mu tsaya, fata Allah ya saka malam da alaramma da alheri, mu kuma shi ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A kada mutane su manta da abin da na gaya musu game da aji mashushuka a wurin can. Kuma insha Allah an naɗa wa'insu mutane waɗanda za su rinka kula da wurin da ya dace mutane su ajiye abin hawansu. Don haka don Allah mutane su yi hankuri, sai su ba su haɗin kai idan suka isko su. A mai wannan tambayar bayan ya yi sallama yake cewa, tambaya ta ta farko malam, ina so a yi min bayanin bid'a, domin ina jin mutane idan suka ga makiɗa ko kuma wasu masu saɓon Allah sai su ce 'yan bid'a.
Wato da yawa daga cikin mutane sun jahilci abin da ake kira bid'a. Kalmar bid'a kalma ce ta Larabci wadda ta samu asali daga bada'a yabda'u bid'a. Idan aka ce bada'a ya fara, yabda'u yana farawa, bid'a fararwa. Bid'a tana nufin wani abu wanda ake ƙirƙirowa a farar da shi a lugha ta Larabci kenan. Sannan a harshe na shari'a, bid'a na nufin wani abu da ake ƙirƙirowa a sanya shi a cikin addini. Ya kasance wanda ke yin wannan aikin yana ganin cewa aikin addini ne yake kuma lada yake samu. Amma idan ba haka ba, duk wani aiki da zaka ƙirƙiro a yau ba da manufar kana addini ba, wannan aikin ba a kiran shi bid'a. Babban malamin musulunci, hasken addini a wannan zamanin, wato Sheikh Usman bin Fodi, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, ya karantar da mu abin da ake kira bid'a a littafin shi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Duk abin da zaka aikata kana kallon cewa kai addini ne kake yi, to ana kiran shi bid'a. Amma da zan aikata wani aiki ina kallon ni al'ada ce nake yi, wannan aikin ba bid'a ba ne. Da zan yi wani aiki ina ganin cewa a'a, ni rayuwa ta ce kawai nake yi, ba za a kira shi bid'a ba. In nisa agogo ba za a kira sa agogo na bid'a ba ko? Duk da yake Annabi bai sa agogo ba. Sa agogo addini ne? Yana da babi a cikin littafi? Don haka ba bid'a ba ne. Idan na sa takalma irin waɗanda Annabi bai sa ba, ko kuma na sa shadda wadda Annabi bai sa ba, ba za a kira wannan bid'a ba, wannan al'ada ce ta rayuwa. Babin ta daban. Huwa allazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a. Allah ya sanya muku duk abin da yake ban ƙasa gabaki ɗaya ku yi aiki da shi. Ba ɗebe muku komai, duk ni'imar Allah ce wannan. Wannan babi ne na ni'imar Allah, ba babi na bid'a ba. Babi na bid'a yanzu in zo in ci kwassa agogo ƙarfe 2 na rana yana da lada 10. To kaga na sanya shi a cikin wani babi na addini tunda na ambace lada shi ko? To yanzu ya koma bid'a kenan. Da fatar an fahimci wannan. To kun ga kiɗi wannan ba bid'a ba ne. Waɗannan kiɗe-kiɗe da kuke gani ana shan disco da makamantansu, wannan harka ce kawai ta Dajjal. Haramun ne, ba ainihin bid'a ba. An fahimci wannan?
Waɗannan al'amura ne na haram, ba al'amura ne na bid'a ba. Domin yanzu idan ka je ka samu gayi ya zo ya sa kum ga kanshi, ya zo ya laƙa wani abin nan, ya sa takalma kamar wanda ya taka bulo ko maye-mayen takalma. Idan ka tambaye shi ka ce mishi menene ladan sauraren Awilo, aka ce mishi ko menene ladan sauraren shi, ya san ba a samun lada. Idan ma ya ga wani tsofo ko wani surukin shi da yake jin kunya, za ka ga ya ɗebe ya ɓoye. Da aikin lada ne ba zai ɓoye ba. Don haka ya san ba aikin lada ba ne, ba aiki addini ba ne. To wannan ba bidi'a ba ne, haramun ne. Da fatar an fahimci wannan. Bidi'a abin da aka ƙirƙiro aka ce addini ne, wannan shi ake kira bidi'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu ke cewa, malami, ne hukuncin ƙarin wannan addu'a bayan an gama alwala, waje an min ibadaka salihin?
To, malamai sun yi bayani, an fi son ka tsaya inda shari'a ta tsaya. Duk abin da ka karanto, idan dai kana da hujja cikakkiya wadda ta tabbatar da cewa ana karanta shi, sai ka karanta. Idan ko hujja bata tabbatu ba, ƙaƙarwa ne aka yi aka ƙara, to shari'a ba ta so a nemi ta ƙari. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Imam Malik ya ce tun lokacin da wannan ayar ta sauka addini ya cika. Bai da buƙatar ka rage wani abu daga cikin shi, haka ma bai da buƙatar ka ƙara mishi komai. Abinda duk bai kasance addini a wannan yinin ba, al-yawma akmaltu, al-yawma alifun wa lam lil ahad al-huduri ko wa'annan alifun da lamun, cewa wannan yinin akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin. To Imam Malik ya ce daga wannan yinin ba a buƙatan ka ƙara wani abu ko kuma ka rage wani abu daga addini. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku wanda suka imani, kada ku shiga gaban Allah. Allah ba mutum ba ne balle ka ce na shiga gaban shi ko? Me ake nufi? Shiga gaban shari'a. Wa rasulihi. Haka ma mu yanzu ba mu ganin manzon Allah. Kuma ka shiga gaban manzon Allah a halin tafiya ta rayuwar duniya ba haramun ba ne. Abinda ma manzon Allah bai so a yi mishi convoy, a biyo shi baya. Muna da hadisi a mujallad na 8 na littafin Aunul Ma'bud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin haka. Don haka abinda yake ana nufin kada a shiga gaban shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya. An fahimci wannan? Don haka shari'a ba ta buƙatan ƙari, ba ta buƙatar rage. Ka kasance mai biya, kada ka kasance mai ƙirƙirwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta uku kuma game da Lailatul Qadr na, amma insha Allah malam yayi bayani cikakke game da Lailatul Qadr a bara, don haka sai ga mallam Bello ya samu wannan ƙasar domin ya saurari cikakken bayani a ciki, da kuma duk mai son ƙarin bayani game da Lailatul Qadr. Tambayar shi ta huɗu ce, malam, mace ce ta kasance lokacin da tana budurwa, idan watan azumi ya zo tana jinin haila sai ta aje azumi, idan kuma azumi ya wuce ba za ta ranka ba, har ta yi aure ba ta damu da ta ranka azumi ba idan ta sha a cikin Ramadan, sai lokacin da ta girma ta kai misalin shekara 50 sai ta ji wa'azi ko kuma dai aka shawarce ta da ta rinka yanka azumi da ake biyarta, kuma ba ta san yawan adadin azumin ba da ake biyarta. To Allah ya gafarta malam, idan ta zo rankawa ya za ta yi? Idan kuma Allah ya karɓi rayuwarta, ‘ya'yanta za su iya ranka mata?
Masha Allah, wannan gaskiya na daga cikin matsalolin ƙasar Hausa. Mata an watsar da su, ba a kai su makaranta su yi karatu. Shi ne matsala. Yana da matuƙar mahimmanci a gane cewa kamar yadda kowane ɗan adam, kamar yadda kowane mutum yake jin kanshi matsayi na ɗan adam cikakke, haka ma ita mace cikakkiyar mutum ce, wadda kamar yadda kake buƙatar ilimi haka take da buƙatar ilimi. Hasali ma idan mata sun gyaru, al'umma ta gyaru. Idan sun lalace kuma al'umma ta lalace. Domin ita ce makaranta ta farko. Idan ta lalace, 'ya'yan da za ta haifa ba za a yi tsammanin su kasance na kirki ba. Don haka gyaruwan mata gyaruwa ce ta al'umma.
Ɗan Fodiyo ya yi faɗa mai yawa da malamai da kuma mutanen ƙasar Hausa akan karantar da mata. Musamman daga wuraren Maiduguri ne ko Borno, akwai malamin da har takarda ya rubuto zungureriya takarda na mai da raddi ga Ɗan Fodiyo. Malam Abdullahi ya mai mishi da raddi akan wannan takardar tashi. Don haka sai an yi iyakacin ƙoƙari gaskiya an gina makarantun ne inda ake karantar da mata. Idan akwai mace mai karantar da su ta wadatar, idan babu kuma a nemo namiji ya karantar da su. A lokacin annabi, annabi shi ke karantar da su. Bayan wucewar shi maza na karatu ga hannun mata, mata na karatu ga hannun maza. Akwai wata malama da ake kira Juwairiya, ta yi karatu ga hannun Imamu Darul Hijra, Imamu Malik. Yanda kowane almajiri ke aza littafin shi, za ta aza littafi a faɗa mata karatu. Ta gama ta je ta buɗe wata babban makaranta, babban jami'an musulunci. Daga cikin almajiran jami'ar ta akwai Imamul Muhaddithina, wato Imamul Bukhari. Kun ga inda ana haka ana samun irin su Juwairiya a cikin birnin Sokoto, ai da an huta ko? Kuma ga Nana Asma'u nan diyar Shehu Usman Dan Fodiyo, ta kasance misali ga mata. Akwai rubuce-rubucenta a yanzu ko? Waɗanda misali ne gare mu. To a irin wannan matsalar, idan dai ya kasance can da rashin ilimi ne, bata taɓa sanin cewa mai ainihin al'ada tana ranka azumi ba, bata taɓa sanin haka ba, har sai da ta kai shekara 50. To duka abin da ya wuce baya Allah maɗaukakin sarki ya mata rangwame shi. Bakin abin da yake wajibi gare ta daga bakin shekaran da ta ji wannan gyaran sai ta ci gaba da gyara. Menene hujja akan wannan? Muna da hadisi a littafin Sahihul Bukhari, muna da shi kuma a Sahihu Muslim, muna da shi a Sunan Tirmizi, muna da shi a Sunan Abi Dawud, muna da shi a Sunan Nasa'i da kuma Sunan Ibn Majah, muna da shi a Sunan Al-Kubra na al-Imam Al-Baihaqi, muna da shi a Sunan na al-Imam Daraqutni, muna da shi a Sunan na Imam Darimi, muna da shi a Muwatta na Imam Malik, muna da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Hakimun Naisaburi, yana a littafin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal da dai sauran littattafan da ya zo. Matan da take jini na istihada, to ita a iya iliminta istihada haila ce, don haka shekaranta 7 ba ta sallah ga baki ɗaya, ba ta azumi ga baki ɗaya, duk abin da ya haramtu ga mai istihada ba ta yi, ga mai haila ba ta yi. Ita a iya iliminta. Ran da ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina yin haila, haila mai tsawo ba ta daukewa. Annabi ya ce mata, ai ba haila ba ce, ke ji kalar jini kaza shi a hailarki. Idan kiga jini mai kala kaza kala kaza ba haila ba ne, ana sallah a cikin wannan jinin, ana azumi, ana komai a ciki ne. Ta gane Annabi bai hore ta da ta ranka dukkanin sallolin da ta sha na shekara 7 ba. An fahimci wannan? Annabi bai hore ta da ranka waɗannan sallolin ba, saboda me? Ita a iya ilimin da ta yi aiki. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Al-Istiqama da kuma a littafin Majmu'atu Fatawa ya tabbatar da cewa lalle irin wannan matar ba ta rankawa saboda ba ta da ilimi. Ya koro hujjoji, ina tsammanin ba za su kasa hujjoji 30 da wani abu ba, waɗanda suke tabbatar da cewa mutum idan ya aiki cikin jahilci da baya ilimi ya zo mishi, to duk abin da ya cikin jahilci ya bashi baya, Allah ya yafe mishi, yanzu ya fuskanci abin da yake gaban shi kawai. Akwai hadisa Abu Sa'id Al-Khudri, a Sheikhul Islam ya zo da shi. Akwai hadisai daban-daban daban-daban na mutanen da suka yi kuskure. Akwai ma mutumin da ake kira Muawiya ibn Hakam As-Sulami, wanda ya shigo a masallaci ana sallah, sai wani ya atishawa, sai ya karɓa mishi atishawa, sai sahabbai wannan ya hararo shi, wancan ya hararo shi, sai ce musu, lafiya, me kuke kallo na kuma? Ya za faɗa. Daga ƙarshe dai ya gane ya kuskure, ya ce yau ko uwata ta yi hasara ta. Aka gama sallah ce Annabi bai zage ni ba, bai buge ni ba, iyaka ya faɗa mini cewa ita wannan sallan zancen mutane bai halatta a cikinta, tasbihi ne kawai da takabiri da tahmidi ake yi a ciki. Yace tun kuma a lokacin da gyara. To kun ga Annabi bai ce mishi tashi gyara wannan sallan da kai ba, ko ta lalace, saboda ya yi dumin ne a cikin jahilci, Shi kuma Allah maɗaukakin sarki yakan yafe mu mutum abin da ya cikin jahilci da ilimi ya zo mishi. Kai riba ga tana a Shekul Islam ya buga hujja da ita, tare da girman laifin da ke cikin riba, tare da girman musibar da take cikin riba. Amma Allah maɗaukakin sarki ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Ribar da ya ci a baya, ko da ga dukiyar ya santa miliyan 50 na riba, sun zama halal da bakin lokacin da ya sani, sai dai kuma kada ya koma ci nan gaba. Ashe ilimi yana rushe abin da a baya. An fahimci wannan? To idan dai bisa ga jahilci ta yi, to wannan shine hukunci. Idan ko bisa ga ganganci ta yi, to ranko yana a kanta. An gane wannan? Sai ta lissafa, kuma azumman ba wai lissafawa gare su ba. Aƙalla ta lissafa ma kowane azumi, ta san ko kwana nawa take tana ganin al'adar ta ko? Idan kwana 7 take, sai ta lissafa kwana bakwai, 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 bakwai har gida 50. In shekara 50 dai tana shan azumi, sai ta lissafa azumi 350. Tai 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 shekara ko nawa za ta yi sai ta yi su. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
In ta gangara wasu suna taimako.
Idan ta mutu kuma ana bin ta bashin azumi, 'ya'yanta suna ranka mata mana. Eh. Ban gane.
Wai tsohi ka karantar da mata ko?
Oh, tsofaffi ka karantar da mata ko ba tsofaffi ba? To, babu shari'a da ta iyakance ta ce lalle sai tsoho zai karantar da mace, mai tsoron Allah ka karantar da mace.
Allahu akbar.
Ko da yaro ne ko tsoho, in dai mai tsoron Allah ne, saboda ai akwai tsohon bariki ko?
Na'am.
Akwai tsohon da ya ce asabar ni da a wato rajulin salihin ko? Mutumin nan da ya zama ɗan area boys bayan ya shekara 100. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Amin, mallam, a bari haka nan lokaci.
A sai bayan ta mutu ɗiyanta kai ya kama mata, da ranta ba su kama mata. Akwai canjin lokacin tafsir da muka yi. Gobe insha Allah ta'ala za mu fara 5 saura kwata, saboda a ƙari zuwa ƙarfe 6. Mutanen ƙauyuka sun yi complain akan haka. Tun yau ma muka so mu fara, sai kasance yau ina zazzaɓi haka. Kusan ma kamin in fito sai da aka yi mini allurori sannan na samu fitowa na zauna a wannan wurin. Saboda haka gobe